Sakwai kaza ta yi wabi, bara gurbi ya yi ɗoyi. Arewa mun shiga uku da 13, ƙasar mu sai barayi. Ga wani shagube zamiyo, amma a cikin bakin yanne. Kan manyan arewa, mai mulki da wanda ba baya yi. Musamman azzaluman arewa ta ɗauro hasbiri zami. Ana ta hari, ana hallakar da arewa, suna gani ake yi. Wasu ma ba sa ƙasar, komai ke faruwa kudu ba. Zaluncin da ake ta yi a arewa, Allah ba zai bari ba. Inda Allah ba zai bari ba, Anas Ahmad ba zan bari ba. A ƙasa Najeriya, arewa uwa ce, ba tini nake ba. Don mai burin ya cutar da 'ya'yanta ba zai gani da kyau ba. Kuma duk abin da zai insha Allah ba zai yi nasara ba. Ƙarshen sama in ya zo mutuwa ba zai yi hailala ba. An cutar da yankinmu, an kware mu, ba ma ki magana ba. Ba kuma ina nufin na so in wanzar da fitina ba. Wallahi tallahi musulunci ni shi kaɗai nake duba. Ni shi kaɗai nake duba. Akwai lauje cikin naɗi, wani batu ne zan yi mai girma. Akan manyan arewa zan aika wasiƙa, babu tsoro ma. Amsar mai tambaya tana nan a cikin waƙar gajin girma. Waƙar gajin girma. Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin ɓoye ku zan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Da sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin ɓoye kwazon yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Da sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa. Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin ɓoye kwazon yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Da sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Sarki alhayyi la ya mutu, makaɗaicin nan da bai gushewa. Mafaka gurin halittu, rahamarsa gare mu na da yalwa. Allah kenan masani na sirrin ɓoye da wanda ya yi fitowa. Mun shaida Rabbu babu abun bauta sai kai muka yi riƙewa. Addu'a muke, Allah ka kawo ɗauki yankunan arewa. Ga wata guguwa nan tana lalle ka gida gida arewa. Har kullum ci take, to ku tashi ku farka al'ummar arewa. Allah mu mun fake da kai, kai ne ɗai tilo gurin fakewa. Masu hannu wagga cutar mu sa musu ciwon ɗimuwar ƙwaƙwalwa. Allah kare gida arewa, ka kare al'ummar arewa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin ɓoye kwazon yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Sai na yi taslimi gurin Muhammadu manzo ɗaha annabina. Ma'aiki sayyidul kauni mai daraja shine hasken idona. Garkuwar musulunci, garkuwar Allah ya yo hani da barna. Ma'aiki ya faɗa kashe ran mumini ɗaya ba da shari'a ba. Yakan haifar da fushin Allah a ban ƙasa ko ina nufina. In kuma na tuno da mulki na Fir'auna a kissarsa ya yi barna. Idan na haɗa da mulkin arewa sai kwalla cikin idona. To ko yaƙin Badar mutane 70 aka kar an yi barna. Amma yau a Najeriya lissafin ya ɗararwa kaina. An kona dukiyoyinmu, an kashe al'ummar cikin arewa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin ɓoye kwazon yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Sai da ɗan gari ake cin gari, babbar magana irin ta dauri. Ga riga mai wuya nan telan da ya ɗinka du da ya yi zari. Dan ya auna ta daidai da masu ita za su ji ta har a ƙwauri. Ana ta faɗin shiƙa ta barkono ba sa shiri da tari. Tilas sai mun yi shi karfa dan tsabar mu tana cike da ƙwari. Cikin manyan arewa akwai wasu su surfan su yayi gari. Akwai kuma masu mugun nufi a cikin su bakin hali da zari. Su ne suka dakatar da komai, ruwan daɗi ya zama na tsari. Yau gashi arewa ta zama kamar juji, tamkar jakar magori. Wani kulla kulla manyan mu wasunsu da su ake kitsawa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazon yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na
Abin da ya kasance arewa gidan zaman lafiya da noma, hankalin mu kwance. Sai muka wayi gari a arewa a hali mai bakin kwatance. Da farko ɓangaren tsaro nan aka fara rufarwa, kun ji zance. Al'umma sun zata wani sabon gyara ne ana ta zance. Can sai aka fara ɗauki ɗaiɗai, jama'a a zaton su waƙi'a ce. Ana ta kashe mu, sai al'umma suka gane wannan fa ƙirƙira ce. Sai da ɗan gari ake cin gari, farkon ɗan gona wangazance. Malamai addu'a suka yi a arewa, dare ya zammare ce. Hankali sai ya koma jiki, kura a zaton mu ta yi kwance. Sai aka ƙara kunno wuta, zance ya ƙara goya zance.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Sai aka sake sabon salon korar jama'a su bar tsatsansu. Ko a zo har gida a ɗau al'umma, sun ƙi ko suna so. Can suka fara neman kuɗin fansar jama'a a ɓangaren su. Akan haka nan muka wanzu mu a zaton mu kuɗin kawai suke so. Sai suka fara ɗauka kashewa, in ka kai kuɗin suna so. In sun so su danno gari da makamai har da masu kwansu. Ba mata babu yara ƙananu, kan kowa suke harinsu. Su gama tsab-tsab su koma su ɓoye, an gaza maganin dukansu. An kashe muminai masu sallah, manya sun rufe idansu. Ku manyan arewa, dan Allah ku yi duba gurin talakawa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Eh, yanzu zan fito a fili ku gane bayanai na ina suke. Bangare na arewa duk wata murɗa murɗar anan take. Su can kudu tsabbi tsab yankuna na arewa anan kurar take. Kwai munafunci a harkas Anas Ahmad yau tankaɗe nake. Yaƙar mu ake ta zagon ƙasa, haka ne koko kama suke? Kalli 'yan Maiduguri aka bar musu ta ko ina wuta ake. Ba tsoho babu babba ba yaro, numfashi fita yake. Ya zamo a arewa a ko ina kowa lura da kai yake. Aka sa mana firgici da ƙin juna, har tsoron fita ake. A musulmai na arewa taron addini ma tsoro ake. In arewa ta hausa ne komai ya tsaya caka, firgici ake. Yakin Maiduguri lallai da akwai lauje cikin naɗi. Jama'ar Maiduguri.
Wakilan kwakwai lauje cikin naɗi.
Mai sauraro jira da sauran waƙa, sharar fage muke ne.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
A dai yankin arewa har yanzu tar da ɗaruruwa take yi. In ka ji ta can sai ta ɓulla can, jama'a hijira kawai suke yi. A abin dai sai ka ce wutar jeji, an saka al'umma bulayi. Sai gashi a Zamfara, amma su can sabon salo ake yi. Tamkar can baya lokacin bayi, Zamfara garkuwa ake yi. Shugabannin Zamfarar sun shiru, rigimar mulkin su ma suke yi. Ana kashe al'umma, su suna sabunta gurin zama barayi. Rigimar 'yan Zamfara.
Lallai da akwai lauje cikin naɗi.
Wani yakin mummuke shi ake wa arewa akan ƙasar buwayi. Allah ka fi ƙarfin su yi musu yakin nan da kai wa adawa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Yau gashi jihar Kano mata ɗauka lubu ta ta kaikai. Sai kun yafe ni, saƙon da zan aiko baya nufin kai. Turmi ture kura Kanon Dabo gabatu ne zale na san kai. An gwara kayan shugabannin mu, boka ya ci kuɗin awakai. Cikina yau zamba na gogi zana, amma du ina nufin kai. Jama'a suka sha talayi, wasu daidai wasu na cikin duhun kai. Kanawa sai ku tashi ku farka cikin duman ku na gaja kai. Masu mulki na Kano nan ma da akwai lauje cikin naɗi. 'Yan siyasa na Kano.
A duba da akwai lauje cikin naɗi.
Rigimar gwamna da sarkin Kano salo ne kan yakar arewa.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da
Zagon ƙasa har Kaduna, a ɗau yaro can ma a ɗauki babba. A titi ko cikin gari ko baƙo ko masu yin maraba. A bisu cikin dare ana harbi, ba za a kama wasu kai ba. An faskara gane wai shin ina gizo ke saƙar, bare a duba. A ƙasa Najeriya, musamman a arewa, a yanzu babu babba. A Kaduna a bincika, nan ma da akwai lauje cikin naɗi. Katsinawa 'yan uwanmu, can ma da akwai babban isho, mu duba. An kashe 'yan garin ka, ka bar garin ka, mulki ake na kwaɓa. Duk azzalimi ƙarshen sa aradu ba zai iso da kyau ba.
Da akwai lauje cikin naɗi.
Daurin goya kwazan yi warwarewa.
Wasu ko sun sha ruwan zuma, ga wasu nan na shan ruwan maɗaci. Sake gaskiya tafiyar yajin da ake wa 'yan arewa.
Ga gwamnan Kano, ga na Sokoto, ga na Kaduna, mulki daram. Ga gwamnan Jigawa, ga gwamnan Zamfara, du suna zaune lau. Ga gwamnan Katsina, ga gwamnan Yobe, arewa mulki salam. Shugaban ƙasar ɗan arewa in ya so mu zauna daram. Idan haka ne a mulkin mutane, in haka ne a mulkin mutum, in har haka ne a mulkin mutane, Allah wadai da mulki